Hadisi ya inganta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa tausayin da uwa take yi ma wa ɗanta bai kai irin tausayin da Allah subhanahu wataala yake yi wa bayinsa ba, wanda mun san irin soyayya da take tsakanin mahaifiya da abin da ta haifa. Soyayya ce wadda ba ta da tamka. Ba wani abin halitta da zai miki irin soyayyar da mahaifiyar da ta haife ki ko ta haife ka take yi miki ko take yi maka. Soyayya ce wadda take cike da jin kai, soyayya da za a iya sadaukar da komai domin tabbatar da ita. Uwa ta yadda ta shiga kowane rintsi na damuwa da tashin hankali da matsi da firgici da tsoro da koma baya da matsatsi saboda ɗanta ya samu kwanciyar hankali da jin daɗi na rayuwa, saboda ɗanta ya samu nutsuwa. Wannan abu ne wanda yake sananne, ko a cikin dabbobi kika kalla ya isa ya nuna miki soyayyar uwa da ɗa, ballantana kuma a jinsi na ɗan adam, ɗan adam ɗin ma musulmi wanda ya san girman hakkin mahaifiya kuma ya san irin girman da daraja da falala da shari'ar musulunci ta bata.